Gama mu ne gishirin duniya, mu ne hasken duniya, sai mu tashi mu haskaka.
Waɗansu matasa sun lalace rayuwansu, waɗansu matasa sun lalace kurciyarsu. Ka yi abin kirki don ka zama abin koyi. Ka yi abin kirki a lokacin kurciyarka. Waɗansu matasa sun lalace rayuwansu, waɗansu matasa sun lalace kurciyarsu. Ka yi abin kirki don ka zama abin koyi. Ka yi abin kirki a lokacin kurciyarka. Iyaye suna kuka, ‘ya'yansu ba hankali. Waɗansu hawan jini ya kama su saboda ‘ya'ya. Waɗansu matasa sun lalace rayuwansu. A wurin faɗa da wukake za ka gan matasanmu ne. A wurin shaye-shaye da fasikanci matasanmu ne. A wurin sace-sace da yin gulma matasanmu ne. Matasan zamani sun lalace kurciyarsu. Shaye-shaye ya mai da kai ka zama mahaukaci. Sace-sace ya sa mutane duk suna sine maka. Fasikanci ya mai da kai ka zama abin kaito. Iyaye suna kuka, suna juyayi, suna cewa, "Ɗana ya lalace, ya Allah na ka taimake ni." Ka yi abin kirki, ka taimaka wa iyayenka. Su yi fahariya da kai, suna cewa wannan ɗanmu ne. Su yi fahariya da ke, suna cewa wannan ‘yarmu ce. Ki yi abin tunawa a lokacin kurciyarki. Waɗansu matasa sun lalace rayuwansu. Waɗansu matasa sun lalace kurciyarsu. Ka yi abin kirki don ka zama abin koyi. Ka yi abin kirki a lokacin kurciyarka. Waɗansu matasa sun lalace rayuwansu. Waɗansu matasa sun lalace kurciyarsu. Ka yi abin kirki don ka zama abin koyi. Ka yi abin kirki a lokacin kurciyarka. Wani saurayi ya ce wa ubansa, "Ka bani gadona, zan shiga cikin duniya in ji daɗin duniyan nan." Saurayin nan ya ce wa ubansa, "Ka bani gadona, zan shiga cikin duniya in ji daɗin duniya." Sai babansa ya ba saurayin nan gado, ya shiga duniya, ya shiga duniya, sai ya haɗu da abokanan banza. Ya haɗu da karuwai, ya haɗu da ɓarayi, ya haɗu da mashaya, sun shiga bin duniya, suna ci, suna sha, suna jin daɗinsu. Wata rana kuɗinsa ya ƙare, sai ya zama abin tausayi, ya koma yana cin abincin aladu. Ayya, ya koma yana cin abincin aladu. Ayya, ya kamu da cuta, ya dawo gida yana roƙon ubansa. An gaya masa ya ƙi ji, amma kuma bai ƙi gani ba. Shi ya dawo gida, mai yiwuwa ne kai kuma ba za ka dawo ba. Matasan zamanin nan, sai mu gyara halayenmu, sai mu zama abin koyi a cikin duniyan nan. Mu ne gishirin duniya, mu ne